Ta'ala wa barakatuh. Da farko dai ina miƙa godiya ga Ubangiji. Sannan ni dai sunana Bashir Kabiru, an fi sani na da Lalai, daga nan kasuwar Sabon Gari, ɗan magani kenan.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin ka, wani irin gwagwarmaya aka sha kafin a samu kai a wannan matsayi?
Eh to, gaskiya
Sannan sana'a gada kai ko kuma tasowa kai kaga ana yi, wani abu ya baka sha'awa ka shiga?
Eh to, gaskiya dai an sha gwagwarmaya, an sha fama. Da farko dai na shigo wannan harkar ne sanadiyar wani mijin yayata, Alhaji Hatimi, wanda sananne ne a wannan kasuwa ta kasuwar magani. Kuma daidai daidai gwargwado ya ba mu gudunmawa sosai a kasuwar har muka kai wannan matakin da muke kai yanzu, insha Allah.
Wani irin nau'in magunguna kuke gudanarwa a wannan gurin naku?
Eh, akwai nau'ikan magunguna da dama sosai. Akwai na ɓangaren magani na shinkafa, akwai na ɓangaren masara, akwai na dawa. Kowane irin magani da inda ya danganci abu ne na noma, daga kan ɓangaren na damuna har zuwa rani. Insha Allah muna fitar da su.
Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji irin nau'in magungunan gona da kuke gudanarwa.
Kamar
Sunayensu, duk da na san ba za su faɗi gaba ɗaya ba, amma a taƙaice.
Yauwa, akwai magunguna waɗanda daga kamfani kamar irin su Jubeli, Saro, Wakot da sauran kamfanonuwa manya wayanda muke yin marketer ɗinsu mu daga nan. Akwai kuma wayanda mu ma da kanmu muna yin amfani da shi domin ci gaban matasa wayanda suke ƙasanmu.
Daga ina kuka fi shigo da magunguna?
Insha Allah da akwai kayan da muke kawo su daga China, da akwai kuma wayanda daga kamfanonuwa wayanda suke a nan Najeriya. Amma mun fi kawo wayanda suke a nan Najeriya.
To wane irin me ya ja hankalinka har ka shiga wannan sana'a?
Eh to, yau da gobe, gwagwarmaya harka ce. Duba dai da yanayin yadda na ga harkar matasa suna shigowa, kuma kowa yana dogara da kansa, yana samun abin da zai kula da shi har ya taimaki iyayensa. A taƙaice kenan.
Wane irin nasara da ci gaba ka samu tun
To, alhamdulillah na samu nasarori da dama, nasarori da dama, tun da lokacin da na shigo kasuwar nan ma na shigo ta ne a ɓangaren dako. Yau Allah cikin ikonsa gashi har ina yin wani product nawa.
Ko akwai wani ƙalubale da ya fi damun ku a dangane da wannan sana'a?
Eh, akwai ƙalubale gaskiya. Ƙalubalen kuwa ba zai wuce kamar irin manyan kamfanonuwa waɗanda kamar dai kasuwar tamu irin ba ta da sirri ta ɓangaren kamfanonuwa da suke shigowa suna bibiyar ya kasuwar take ciki wajen tashin hauhawar farashi. Wannan gaskiya ni baya yi min daɗi.
Ina mafita?
Mafita shine da a ce son samu ne, da a ce mutanen da suke cikin kamfanonuwa wayanda kamfanonuwa ne wayanda muke ɗaukan kayan su muke kawo kasuwa muke tallata musu, ya kamata a ce su ɗan tsagaita shigowa kasuwar. Ko da a ce za su shigo, to ya zama da akwai sanayyar hukumar kasuwa kafin su shigo kenan, ba haka kawai ba.
Wannan shago akwai wani tallafi da yake ba wa matasa, ko akwai adadin mutanen da suke ci a ƙarƙashin shagon nan?
Akwai, aƙalla akwai yara a ƙasa na za su kai tara. Sannan akwai wurin da nake yin product, idan baki manta ba na gaya miki dama ina yin product. Aƙalla akwai yara sun kai 40 wayanda duk lokacin da za a yi product a fitar da kayan, da su ake haɗuwa a wannan gwagwarmayar tare, kuma kowanne a sallame su.
Menene bambancin quality na production ɗin kayayyakin ku da sauran kamfanonuwa?
Eh, quality ba zai wuce jari ba kawai. Shine kawai a taƙaice kenan.
Ko akwai wani kira ko jan kunne da kake da shi ga abokan kasuwanci da ma yaran da kake jagoranta a ƙarƙashin ka?
Akwai kirana da yaran da nake jagoranta a ƙarƙasa na, su dage, su dage kamar yadda ni ma na dage na kai wannan wajen. Ina so ni ma su dage su zo nan gaba ma har su zo su fi ni ma mu ƙaru da su. Bayan haka, duk mutanen da suke kasuwa ina so su jajirce wajen inganta kayansu. Ya zama da dai kowa idan zai yi abu ya zama yana sayar da abu mai inganci ne, ba abu wanda za a zo a samu matsala ba.
Kira wa gwamnati da hukumomi.
Eh, kirana ga gwamnati akan wannan harkar tamu shine ba dai zai wuce akan ya kamata gwamnati ta shigo harkar nan tamu, domin akwai mutanen da suna da nasibin harkar nan wanda za su iya samar da ci gaba sosai. Akwai masu ƙananan kamfanonuwa a harkar nan namu wanda idan da gwamnati za ta shiga ta dafa musu, insha Allah za a samu raguwar matasa marasa aikin yi, musamman ma a yanzu da muke wannan rayuwar matasa marasa aikin yi sun yi yawa.
Za ka ga yaro da adda, yaro ƙarami ɗan shekara 17 ya riƙe makami a hannunsa. Wannan duk yana da nasaba da rashin sana'a. Da gwamnati ta hoɓɓasa ire-iren mu waɗanda muke yin ƙoƙari mu product har mu wani abu, akwai da dama, ba ma sai harkar mu ba. Idan gwamnati ta tallafa musu, za su yi ɗagawar da su ma za su taimaki yara, za a samu raguwar wannan abu.
Kamar yadda ka faɗi nau'in kayayyakin da kuke shigowa da su a baya, shin wani irin nau'in product kuke yi ku akan naku kamfanin?
Ba zai gagara na foda ba, na foda ne shi. Kamar misali foda ce za ki ganta, su kamfanonuwa sun fi laruwa akan na ruwa kenan. Mu kuma nan da ƙarfin bai kai ba, sai muke amfani da basirar mu da dabarar mu da magunguna waɗanda muka tabbatar da ba su da illa ga noman, muke amfani da su sai mu mai da su foda.
Ko akwai wani shiri da kake na zamanantar da kamfani da ma shi kanshi shagon a nan gaba don jin daɗin?
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, da akwai, da akwai.
To ga wanda ya ko akwai wani albishir da kake da shi wa kwastomomin ku manoma dangane da nau'in magungunan?
Eh to, akwai ɗin kenan zan ce akwai, tunda akwai kamar manoma wanda kala kenan, kamar wanne iri kenan?
Ba za su ga fara'a ta ba.
Kamar wannan kayan nan, eh, da akwai albishir mana, akwai na ɗan kakare.
Shi za ka yi wa manoma, wannan kamfani nawa ko wannan kaza, muna nan mun tare da musu kaza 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 kaza.
Yauwa, akwai albishirin da zan wa manoma na game da project ɗin da nake yi na kamfani na. Ina da kayan da nake yi wanda cikin ikon Allah kuma na tsaya, mun tsaya mun inganta shi, mun nemi ilimin masana kafin mu aiwatar da abun, kuma insha Allah manoma za su ji daɗin abun.
To ga wanda ya kalli program yana so ya mu'amala da Alhaji, ta wace hanya zai samu?
Akwai lambar waya, sannan da akwai lambar shago. Lambar waya ta shine 09065805121. Lambar shago K60 62, Sabon Gari.
Fatan alkhairi ga yaran da kake shugabanta ƙarƙashin ka da ma abokan kasuwanci.
To, ina miƙa godiya ta ga duk mutanen da muke mu'amala da su na yau da gobe, tun daga kan yarana har zuwa waɗanda suke masu gidana da waɗanda ma muke harka ta mutunci tare. Kowanne muna godiya bisa gudunmawar da suke bamu, domin sai da su muke samu mu ma mu je inda muke so mu je.